إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakikanin gaskiya ina farin ciki kuma muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya sada mu a cikin wannan markaz da muke gabatar da karatu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, da sauran littattafan da ake gabatarwa cikin wannan masallaci ko wannan markaz. Wannan abun godiya ga Allah maɗaukakin sarki ne. Kusan wata ɗaya bayan balaguro kuma alhamdulillahi duk abin da suke gudana a cikin wannan markaz suna tahiya, wanda da na so ma a ce an ci gaba da karatu yau in samu nima in huta, kamar yadda 'yan uwa suka sani da cewa ina da gajiya ta balaguro. To kuma saboda mu gana da 'yan uwa, na ce bari ko da ɗaiɗaiku ne daga cikin hadisai guda biyu da suke cikin wannan littafi mai albarka mu karanta, kuma mu samu dama ta gaisawa da 'yan uwa ɗalibai da malamai da suke halarta wannan majalisi da malaman da ke da'awa cikin wannan makaranta mai albarka. Yau muna 20 daidai ga wata na Jumadal Akhira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace rana ta farko ko wuni na farko a sabuwar shekara da Turawa suka kirkiro. Muna ɗai ga sabon wata da shi ma ƙirƙirarre ne, shekara ta 2024, domin ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai albarka Riyadus Salihin, a wannan babban birni na Yamai, a wannan markaz Masjidu Da'awati wal Irshad da yake nan a babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député. Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Allah ka amfane mu da abin da muke karantawa cikin wannan littafi, kuma ka ba mu ikon aikata abin da muke faɗa a cikin wannan littafi. Kuma Allah ka ba mu ikhlasi a cikin wannan karatu da muke gabatarwa. Allah ka kare mu da kariyarka. Wanda malam ya yi ƙoƙari ya yi karatu, an ba shi aiki sosai, ya ɗauki majalisi kuma ya ci gaba da karantarwa. Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi da ɗalibai da suke halarta wannan makaranta. Duk abin da mutum ke yi, mutum ya yi shi don Allah. Kuma muna roƙon Allah inda kurakurai suke Allah shi yafe mana. Kuma ɗaliban da suke halartowa su ma muna musu fatan alkhairi da kuma addu'o'i da suka taimana. Kuma addu'o'in mun samu cin nasarar su, mun gan su a aikace. Allah maɗaukin sarki ya ƙara amsa mana addu'o'inmu da bukatocinmu na alkhairi gaba ɗaya. ‘Yan uwa idan ba su manta ba, ana karatu ne a cikin babi na 26, wanda kafin mu ci gaba da karatu akwai tambaya da aka turo, wanda yanzu yanzu tambayar ta zo mani, da ɗan uwa yake tambaya dangane da amsar kyauta idan an yi ma mutum yayin da yake cikin aikinsa. Ina ji hadisin da aka karanta ne yalla watakila rana wata yau ko Wataƙila shine ya sabbaba wannan tambaya. Mutum a yi mishi kyauta a inda yake aiki, ya halatta mutum ya amsa? To a taƙaice, idan an yi ma kyauta bisa aikin da kake yi, haramun ne ka amshi wannan kyautar. Haramun ne a yi ma kyauta a cikin aikin ka ka amsa. Wannan shine ake kira cin hanci, shine haƙiƙanin cin hanci. Kuma ina gani akwai hadisin da aka karanta, hadisin Ibnul Lutubi, ina ji an karanta shi sati da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aike shi, wanda ake kira Abdullah. Annabi ya aike shi domin ya tattaro zakka. Ina ji an karanta mana wani hadisi ko sati da ya gabata ko wanga sati da ya wuce. An aike shi ya amso zakka, da ya zo sai ya kawo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da aka aike shi na zakkar da aka baka shi. Sai yake cewa kuma wannan kyauta ce aka bani ta wannan aiken da aka yi mini. Nan take sai aka ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta canza, aka ga yanayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya saki. Annabi nan take ya hau bisa mimbari, Annabi ya yi magana. Annabi ke cewa ta yaya za mu tura ɗan aike wurin aikenmu, sannan ya zo mana ya ce ga abin da muka aike shi, sannan kuma wannan kyauta ce aka bani? Annabi yake cewa falaula jalasa ila baiti abihi wa ummihi, ina ma a ce ya zamna gidan mahaifinsa, ko mu ce a gidan babansa, ko mu ce a gidan ubansa. Magana ta yi tsauri a ce uba, ko a cikin gidan mahaifiyarsa shi gani shin wannan kyautar za a bashi ita. A wannan hadisi ne malamai suka yi istinbati, suka fitar da hukumce-hukumce na haramcin a baka kyauta a cikin aikin ka ka amsa. Saboda ni toshe cutar da 'yan uwa. Kuma wanda idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi karatu a baya, wannan shine haƙiƙanin cin hanci. In dai bisa aikin ka ne, kuma aikin nan naka ana biyan ka albashi a kansa, to haramun ne a baka kyauta ka amsa. In ka amshi wannan kyauta, ka ci haram. Ku fahimta, mutum yana kan aiki kuma ana biyansa albashi akan wannan aikin da aka sa shi aka ɗora shi, ana biyan shi albashi, wani ya zo ya ba shi kyauta a sanadiyar wannan aikin ya amsa, wannan haramun ne, haramun ne. Idan mutum ya amsa ya ci haram, in dai saboda wannan aiki ne kuma ana biyan ka. Wanda na sha ba da misali ala sabilil misal, Allah ma maɗaukakin sarki wurare da yawa yakan ba da misali don mutane su fahimta. Na sha ba da misali, in ba ku misali da likita. Likita ne da yake aiki a, mu ce likita da ake zuwa ana ganinsa, mutane na zuwa wajen shi domin jiya ko ta cuta da ke damunsu. Yanzu sai ni na je na ga wannan likita ya duba ni, bayan ya ƙara wannan dubawar tawa sai na ɗauki kuɗi na bashi. Waɗannan kuɗi da zan bashi haramun ne ya amshe su. Kun san saboda ni? Saboda gudun cuta ma al'umma da kuma gudun son rai a cikin wannan aiki. Yanzu idan ya zamanto cewa ina bashi waɗannan kuɗaɗe yana amsa, likita da ya kamata yi ma kowa aiki tsakani da Allah, saboda gwamnati ta ɗauke shi don yi ma mutane aiki kuma ana biyan shi, yau sai ni na zo in ya ƙara mini aiki sai in ɗauki kuɗi in bashi. Yanzu wata rana na zo ban iske shi ba. Dama kun san ƙa'idodin likitocinmu, ana zuwa a bilayi kayan likita ya zo ko, musamman a ce manyan likitoci, doktor ne ko ma wanne ne, za a zo a zamna a yi layi. Yanzu na zo babu doktor nan ko ba likitan nan, na zo na zamna cikin yan uwa, na iska wasu sun riga ni, ni kuma na riga wasu, muna zamne. Yanzu idan likitan nan ya zo ya hango ni, yanzu sai shiga cikin biron shi, kuna tamahar ba zai yi marari ba ko shi aiko wani shi ce ni in shigo in gan shi? Saboda mine ne? Saboda wannan kyauta da nake bashi. Su kuma waɗannan bayan Allah fa da ba su bashi kyauta, Ba zai yin marari ba, ba zai jin buƙatuwar ya gansu ba, saboda ya san komai bai samu wurinsu. Amma ni kuma da nake bashi wannan kyautar, shina sa ran, shina tammahar zan bashi wani abu. Kaga an samu cutarwa ciki. Kuma na biyu, yadda zai duba ni, yadda zai kula da ni, yadda zai mana aiki, yadda zai binciken lahiyata, saboda kyautar da nake bashi ba zai yin irin yadda yake masauran al'umma ba. Ni zai fin kula da ni sosai, saboda ni, saboda cin hancin da nake bashi, sai mu kira shi cin hanci. To wannan shine shari'a sai ta haramta ka ɗauki kuɗi ka ba mutum shi amshi waɗannan kuɗi da sunan mi, da sunan aikin da yake idan ana biyan shi. Wannan haramun ne. Ka ɗauka ɓangaren jami'an tsaro masu tarayar bakin hanya, an tsaida su saman hanya don su rinka kula da me mutum ya shigo, in yana da mota me ya shigo da wannan abun. Yau sai zamanto cewa duk in na biyo sai na ɗauki wasu kuɗi in basu, duk in na biyo sai na ɗauki wasu kuɗi in basu. Kuna ganin za su binciken mota ta yadda ya dace kamar yadda suke binciken sauran fasinjoji waɗanda ba sa ba su kuɗi? Ba za su yi ba. Kaga sai in shigo da wata ƙwaya ko in shigo da wani abun cutarwa wanda musulunci ya haramta ko wanda doka ta ƙasa ta haramta, amma saboda kyautar da nake ba su sai su yi mi, sai su ƙyale ni. To saboda irin waɗannan dokokin, saboda irin waɗannan abin da ya saba ma shari'a, musulunci yake haramta amsar kyauta a cikin aikin da ake biyan ka. Wanda wannan a taƙaice haramun ne a baka kyauta cikin aikin ka ka amsa, haramun ne in ana biyan ka albashi. Wannan ya saba makarantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi ake kira cin hanci. Cin hanci, idan kana neman tabbat yanayin cin hanci, in ka samu wannan ka tsaya bakin nan, shine hakikanin cin hanci. A baka kyauta bisa aikinka, kuma gwamnati na biyan ka, ko ma'aikatar da ta ɗauke ka tana biyan ka, kuma ka amshi wannan kyautar. Wani zai ce na san ko in mutum dan Allah yayi ko ai kun shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ina mutum ya zamna gidansu bai huto ba shi gani shin ana bashi wannan kyautar dan Allah? Ba dan Allah ba ne ba, wallahi ba dan Allah ba ne ba. In dan Allah ne akwai almajirai, akwai mabukata. Wani zai ce ya mini abun ne na shi daɗi ne ni kuma ka san dan adam akwai tawili, inda yana son ya halatta abu zai bin hanya da hanya dan shi ga abin da yake so ya kai wannan manufar tasa dan ya halattar da wannan abun. Wallahi kowace ƙofa ka zo wannan haramun ne mutum yayi kyauta kuma ka amshi wannan kyauta a cikin aikin mutum, haramun ne. In kyauta za ka yi dan Allah, samu wani ka tura shi ka ce je ka ba wani, amma kaka ce in je ni. Ka ji hanyar da ya kamata a gane cewa dan Allah kai ko? Ka tura wani ka ce ya kai mai, amma kaka ce ni na bashi. Allah ka ganar da mu. Akwai dan uwa da muka karanta irin wannan, ya tashi yana ta maganganu, yana ta so da ya halattar da abun. Mutum ya tsabtace niyya tai kuma ya ga yayi dan Allah ne, shi ba yayi dan a gyara mai aiki ba. In kai kayi dan Allah, takan yi shi kuma wannan kurjinin naka da ka bashi wannan kyautar zaka shigo, ko da kai kayi dan Allah, shi a duk lokacin da ka zo wurin wannan aikin nasa wallahi zai kula da kai kuma zai yi buƙatar ka zo, ko da kai kayi dan Allah. Za a samun dai akwai shubuha mai girma cikin wannan. Don haka haramun ne a ba mutum kuɗi cikin aikin sa ya amsa. In an baka ce a'a, ce a'a. Allah ka ganar da mu. Yan uwa masu halarto majalisi, ina aka tsaya kuma cikin wani hadisi? Mu gani shin kaka ne ana bibiyar karatun, tunda da na so ya zo ya ci gaba da karatun kamar yadda muka yi bayani. To kuma ina muka tsaya, ina za mu tashi? Wa zai tashi ya muna ina aka tsaya a cikin karatun da malam ya yi sati da ya gabata? Hadisi na nawa? Hadisi na 210. Cikin shabab nake so, wa zai faɗa mana wani babi, wani hadisi? Ban shi ba? Na'am, tahrimu zulm.
Hadisi na nawa? Na 210. A karanta muna hadisi, mu samu ɗaya karanta muna hadisin. A daga sauti.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو من شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه وحمل عليه.
Na'am.
رواه البخاري.
Na'am, jayyid, barakallahu fik. Kenan za mu tashi hadisi na 200 da nawa? Hadisi na 210. Malam ke cewa na Abi Hurairata radiyallahu anhu qal wa an Abi Hurairata radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wa sallam qal. Hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, annabi yake cewa: man kanat indahu mazlimatun li akhihi, duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci na ɗan uwansa, duk wanda ya kasance, man kanat indahu mazlimatun, duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci li akhihi, na ɗan uwansa, ya zalunci ɗan uwansa, annabi ke cewa min irdihi aw min shay'in, ko na mutuncinsa ko na wani abu da ya zalunce sa. Duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci zuwa ga ɗan uwansa da ya zalunta, ko mutuncinsa ne ya ci, shi ma zalunci ne. Aw min shay'in, ko da menene. Me annabi yake cewa? Fal yatahallalhu minhu, to yayi ƙoƙari ya warware wannan abun, yayi ƙoƙari ya warware shi, minhu kenan ya warware wannan abun kenan, fal yatahallalhu kenan ya warware shi kenan, halla ya hillu kenan, attahallu ko attahallul shine ka warware abinda za ka warware. Kamar a ce an yi wata saƙa, sai a ce ka warware wannan saƙar, ita ake kira attahallul kenan, daga halla ya hillu ne kenan, ya warware, bi ma'ana ya yi ƙoƙari ya ramka ko ya biya wannan abin da ya zalunci wannan mutumin. Annabi ke cewa al-yawma qabla alla yakuna dinaru wala dirhamun, kafin ya biya wannan abun ko ya warware wannan abun a wannan rana kenan, a nan duniya. Na an ce al-yawma bi ma'ana a nan duniya annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, kafin ranar da za ta zo da cewa babu dinari kuma babu dirhamai, ranar da babu kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yana nuna mana cewa duk wani abu da ka san ka zalunci dan uwanka, kai ƙoƙari ka warware wannan zaluncin da ka yi masa tun gabanin ranar da za ta zo, ranar da babu dinari kuma babu dirhamai da za ka biya sa. Shi yasa annabi sallallahu shi yasa zo da sigan man, duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci, ya zalunci dan uwansa ta mutunci ne. Ya ga ce az-zulm ba ya shahi zalunci ba ta dukiya kadai, a'a. Shi yasa sai annabi ya zo da min irdihi, ko da mutuncinsa ne ka ci, ka zage sa, ka zubar da mutuncinsa, ka yi gibarsa, ko ka yi munahucinsa, ko ka yi annamimancinsa, ko ka yi masa ƙazafi, ko ka yi masa ƙarya, dukkan wannan menene? Ana kiran shi az-zulm, dukkan shi zalunci ne. To duk wani nau'i na zalunci da ka yi ma dan uwanka, annabi yake cewa ka yi ƙoƙari ka warware wannan zaluncin, ka biya shi haƙƙinsa, ka neme shi afuwa tun gabanin ranar da za ta zo, ranar da babu dinari kuma babu dirhamai, babu kuɗi da za ka biya sa. To idan wannan ranar ta zo, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu, idan ya kasance ranar ta zo an yi kiyama baka biya wannan mutumin da ka zalunta ba, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan kana da ayyukan kirki na gari, ukhidha minhu bi qadari mazlimatihi, za a karɓo ayyukanka na gari a biya shi daidai gwargwadon zaluncin da ka yi ma wannan bawan Allah. Daidai abin da ka zalunce sa za a fuddo ayyukanka da ka yi nagari, sallah, azumi, karatun Kur'ani, halarto majalis na karatu, Daidai gwargwadon zaluncin da kai masa za a ɗebo ladarka, ayyukanka na alkhairi, dan a biya sa. Ma'aike ke cewa wa in lam yakul lahu hasanatu. To idan ya zamanto mutum bai da kyaukyawa, bai yi aikin kirki ba, ko duk an amshi ayyukan da yayi na kirki a duniya, subhanallah, ma'aike yake cewa ukhidha min sayyi'ati, za a rinka karɓo mummunan aiki na sahibihi, na wannan mutumin da ka ci mutuncinsa ko wannan mutumin da ka yi ma zalunci, fahumila alaihi, sai a ɗora maka wannan abu na zaluncin da ya yi. Ya yi ƙarya, ko ya sha giya, ko ya yi zina, ko ya yi ɗaya daga cikin shi ma zalunci irin wanda ka yi, laifukansa za a ɗauko sai a ɗora ma. Ai shi yasa hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, shin kun san wane ne ake kira al-muflis? Al-muflis, kun san wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tambaye sahabbansa. Al-muflis jam'insa shine muflisun, mutumin da ke taɓaɓɓe. Mufradi ne kenan muflis, jam'i sai a ce muflisun, mutumin da ke taɓaɓɓe. Sahabbai su suke cewa ai shine wanda bai da komi, mutumin da ke talaka, ba komi tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa la, ba shine ba. Wanda ake kira muflisin ko al-muflis ranar tashin kiyama, Annabi ke cewa shine mutumin da zai zo da ayyukan alkhairi, yayi ayyuka waɗanda ya kamata a ce ya shiga aljanna, yayi biyayya, yayi karatu, yayi zakka, yayi azumi, duk ayyukan alkhairi yayi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai zo da lada wadda ta cancanta ta shigar da shi aljanna, amma sai dai yayi zalunci a duniya, yayi mawana ƙarya, yayi mawana ƙazafi, yayi mawana bi ma'ana sharri, yayi mawane, ya ci haƙƙin wane, ya ci mutuncin wane. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa a kuma wannan rana babu zalunci. Allah na cewa inna Allah la yazlimu misqala dharra, Allah baya zalunci ko da ƙwayar zarra ne. In kyaukyawa ka zo da ita, sai Allah maɗaukin sarki ya cika ma ita. Yanzu ka yi zalunci, ma'aiki yake cewa za a mutanen da ka zalunta za su zo su tsaya gaban Allah, ya Ubangiji, wane ya zalunce mu. Allah zai ciro ayyukansa da ya na alkhairi, wannan sallar da ya yi, wannan azumin da ya yi, wannan karatun da ya yi, da duk ayyukan da ya gabatar na alkhairi, za a rinka ɗauko ladashi ana biya ma waɗannan mutane da ya zalunta. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa sai ya waye gari duk ladashi ta ƙare. Kaga wannan shine muflis, shine taɓaɓɓe, hasararri. To idan ladar ta ƙare, ma'aiki yake cewa ba ƙyale ce za a yi ba, kuma akwai saura waɗanda ya zalunta. Ma'aiki yake cewa za a rinka ɗebo su kuma mummunan ayyukan da suka yi, laifukan su, za a rinka ɗebowa daidai zaluncin da ya yi musu ana ɗora mashi. Kaga magana shiga aljanna, shi wannan daɗa yayi haihata haihata, yayi bankwana da aljanna saboda bai da kyaukyawa ko guda, kuma sannan ga zunubi da za a ƙara ɗora masa. To shine a wannan wuri Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa duk wanda ya san akwai wani zalunci da ya zalunci dan uwansa, to wallahi shi ƙoƙari shi mayar da wannan zalunci. In dukiyarsa ce ka zalunta, ka yi ƙoƙari ka mayar da wannan zaluncin, ka mayar masa da dukiyar da ka zalunta tasa, ko da wani kankantar ta, ka yi ƙoƙari ka mayar da ita. Don wallahi akwai ranar da mutum zai yi nadama. Kuma waɗannan zalunce zaluncen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa fa akan su, duk istighfarin ka Allah ba zai gafarta ma ba. Dan galibi wani bi mutane sukan fahimtar addini bai bai. Galibi mukan karanta hadisai, hadisan da suke tattare da falala, a ce mutumin da ya karanta kaza, ko mutumin da ya istighfari kaza, ko mutumin da ya zo haikin haji, ko mutumin da ya zikiri nau'i kaza, in ya ƙare Allah zai gafarta masa zunubansa ka yawmi waladatuhu ummi, kamar ya ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Haka muke faɗi, Allah zai kankare masa zunubansa kamar yau aka aihe shi. To wannan bayanin fa da ake yi, waɗannan zunuban da ake faɗi Allah zai kankare ma na wani nau'i na ibada da ka yi, ana nufin ibada laifukan da suke tsakaninka da Ubangiji. Kuma malamai suke cewa ana nufin saga'irul zunub, ƙanana ƙananan zunubai ake nufi. Kuma laifin ma ya kasance laifinka ne tsakaninka da Allah. Ko manyan zunubai da suke tsakaninka da Ubangiji, Allah ba zai gafarta su ba sai da mi? Sai da tuba, sai da tuba, sai da taubatan nasuha. Manya manyan zunubai sai mutum ya tuba, tuba ta gari, mutum ya kudurta cewa ba zai koma ba. Amma duk istighfarin da ka yi, in kullum aikin hajji kake yi, idan akwai haƙƙin wani ɗan uwa da ka zalunce sa, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba.
Allah bai yafe haƙƙin wani. Allah bai yafe haƙƙin wani face sai dai wannan mutumin ya yafe shi yafe maka abin da ka zalunta nasa. Wallahi Allah bai yafe haƙƙin wani. To shine Annabi yake bamu bi ma'ana shawara. Annabi yake cewa man kanat indahu mazlimatun, duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci na ɗan uwansa, na mutunci ne ko na dukiya ne, to Annabi ce yayi ƙoƙari ya mayar masa ko ya neme sa gafara. Dama mai da zalunci nau'i biyu ne. Abu na farko, ko ka maida ma mutum abun nan da ka zalunce shi in dukiya ne, ka maida mishi abin da ka zalunce shi. Wane, ga haƙƙinka da na taushe, ka maida mai. Na ɗai. Na biyu, ko ka neme shi gafara, ka ce wane, na zalunce ka dukiya, ka gafarta mini. Ko wane, na yi ma abu kaza lokaci kaza, na yi ma ƙazafi, ko na yi gibarka, ko na yi ma sharri, ko na yi ma annamimanci, dan Allah ka gafarta mini. Kaga sai shi gafarta ma. In ya ce ya gafarta ma, to alhamdulillah. To wannan fa shi ɗaya ne zaka kuɓuta daga fadawa cikin halaka. Amma duk istighfarin da zaka yi, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba. Kuma ranar tashin kiyama sai mutunan nan ya zo, ranar da kowa ke neman lada, ranar da shi shina fatan cewa ma ina ma an ta zaluntar sa, ranar da babu yafiya. Ɗa ba zai yafe ma ubansa ba, uba ba zai yafe ma ɗansa ba. Zai zo ya yi tsaye gaban Allah ya ce wane ya zalunce ni, Allah maɗaukin sarki ka fitar mini da haƙƙinsa. Ko da shi bai san ka zalunce shi ba, Allah zai ce ka zalunci wani, Allah zai fitar da haƙƙin wannan bawan Allah da ka zalunta. To sai dai malamai suke cewa akwai wani abu da baka iya neman mutum gafararsa ko neman afuwarsa. Bi ma'ana ba za ka fito ƙarara ka ce wane na zalunce ka abu kaza ba, dan Allah ka gafarta mini. Akwai abubuwan da ba a neman gafarar su, bi ma'ana ka bayyana ma mutum irin zaluncin da ka yi masa. Idan abun da za ka faɗa masa zai haifar da wata masifa ko zai haifar da wani bala'i wanda ya fi wannan zaluncin da ka yi masa, ba za ka bayyana masa ba menene ka zalunce sa. Amma kana iya fitowa ka ce wane na zalunce ka, ko kuwa wane na taɓa yi ma wani abu, don Allah ka gafarta mini. Ala sabilil misal, mutunan da Allah ya jarrabce shi mazinaci ne, wallahu musta'an. Ka yi zina da matar makwabcinka, ko mu ce ya yi zina da matar makwabcinsa, ko ya yi zina da wata mata, matar aure, tana da aure sai ya zo yi zina da ita. Yanzu can zuwa gaba sai nadama ta zo mai, tuba ya zo mai, yana ƙoƙarin tuba ya koma ga Allah laifukan da ya gabatar. Kaga laifi guda biyu ne kan zina. Laifi na farko Allah ya haramta, Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kaga ka saba ma Ubangiji na ɗai. Sannan kuma ka ci haƙƙin wannan mutumin da yake shi yake auren wannan mata, ka ci amanarsa, ka yi zalunci kansa. Kaga laifi biyu ke kanka. In za ka tuba, za ka nemi tuba ga Ubangiji, za ka nemi Allah gafara, Allah ka gafarta mini, na yi zalunci kaza, Allah ka ina neman tuba gare ka, ka ɗauki niyyar ba za ka koma ba, kuma ka yi nadama. Kaga idan Allah ya gafarta ma, yanzu saura tuba ta biyu shine ka nemi wannan mutumin da ka yi ma wannan zaluncin, ka yi zina da matarsa, ka nemi shi ya gafarta ma, saboda zalunci ne ka yi masa. To yaya za ka yi? Za ka zo ka kira shi ne ka ce wane, ina neman gafararka, matan nan taka gaskiya mun yi sha fasikanci da ita, dan Allah ka gafarta mini, na yi zina da matarka. To kaga inda ba da yus ba, ina ji sai kura ta tashi wannan wuri, in dai ba mutumin da bai da kishi ba ne, in ba a yi kisan kai nan ba. Na ɗai. Kaga na biyu kuma, wannan mutumin ko da ba a da kura ba, yanzu ka haifar da wata masifa, wannan mata idan ba a hankali ba sunanta sakakka. Na biyu, yanzu za ka sa shakka tsakanin 'ya'yansa, Ɗiyan da ya haifa tare da wannan mata zai rinka shakka, ni da bai kama da ni ba. Zai fara duban huskan wannan mutumin da ya ce ya yi zina da matar shi, shi fara duba huskokin ɗiya ne. Bi ma'ana ɗiyan shi zai fara shakka, eske ɗiya na wane ni dai ina ganin kan nan nashi ba kai na ba. Kaga wannan mutumin ba za ka zuwa wurin shi ba a taƙaice ka zo ka ce ina neman gafara ka, na yi zina da matarka. A'a, za ka neme shi gafara ko ka rinka mishi addu'a. Shi yasa malumai suke cewa akwai nau'uka na zalunci wanda za ka rinka mutum addu'a ne, ka rinka mishi sadaka. Ko mutumin da ka zalunta ya rasu, ko mutumin da ka zalunta irin wannan nau'i na zalunci, ko mutumin da ka zalunta baka san ƙasar su ba, baka san garin su ba, hanya ce ta gama ku sai ka zalunce sa. To irin waɗannan nau'uka za ka rinka yin mi, za ka rinka yin sadaka da niyyar Allah maɗaukin sarki ya kai lada zuwa ga wannan mutumin da ka zalunta, kuma za ka rinka yi masa addu'a. Marmakon wannan zaluncin da ka yi, ko da an je gaban Allah, wataƙila Allah shiga tuban da ka yi da kuma alkhairin da ka yi zuwa ga wannan shi zamanto shine zai warware wannan zaluncin da ka yi ma wannan bawan Allah. Kenan akwai nau'i na zalunci da ba za ka iya bayyana ma mutum cewa ka zalunce sa ba da sunan neman gafara. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci da ya zalunci dan uwansa, ko menene, Annabi ce min shay'in, ko menene, to Annabi yake cewa falyatahallalhu minhu al-yawma, to yayi ƙoƙari ya warware wannan zaluncin da ya a wannan rana. Kenan a nan duniya, kina ya ce Annabi ke a nan duniya tun gabanin qabla Allah ya kuna dinaru wala dirhamun, kahin ranar da za ta zo babu kuɗi, babu dinari, babu dirhamai waɗanda za ka biya wannan mutumin. Annabi ke cewa in ya kasance ka yi aikin kirki, to za a rinka karɓo ayyukanka na kirki dan a biya wannan mutumin da ka zalunta. Idan ya kasance kuma baka da ayyukan kirki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ukhidha min sayyi'ati, za a rinka karɓo mummunan aikin wannan mutumin da ka zalunta, fa humila alaihi, sai a dora mashi. Wannan hadisi hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar. Kenan wannan hadisi na nuna muna mu yi ƙoƙari mu nemi juna gafara. Duk wanda ka san ka zalunta ko ka ci mutuncinsa, kai ƙoƙari ka nemi shi gafara tun gabanin wannan rana ta zo. Wa an Abdullahi bin Umar ibn al-As radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه، متفق عليه. Wannan hadisi daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, Annabi yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani, haƙiƙani wanda ake kira musulmi shine man salimal muslimuna, shine wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga halshen shi, wa yadihi, kuma da hannayensa. Kenan yasdiqu annahu muslim, mutumin da ke tabbatar da cewa, ke gaskantar da cewa lalle shi musulmi ne, shine Annabi ke cewa wanda musulmai suka kuɓuta bi ma'ana min lisanihi, da harshensa, wa yadihi, kuma da hannayensa. Shine haƙiƙanin musulmi. Wanda haƙiƙanin shine musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrinsa. Kenan a taƙaice dukkan wani nau'i na sharri. Dan nan kada ka ce an ce min lisanihi, da harshensa, wa yadihi, da hannayensa, ka yi zaton cewa a'a, in ka yi zalunci da ƙafa, tunda ba a ce ƙafa ba, ka bigi mutum da ƙafa, ko ka yi bi ma'ana da wani nau'i ko na kai ko na gangan jikinka, ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da halshe da hannaye. A'a, duk wani nau'i na zalunci, Annabi yake cewa wanda musulmai suka kuɓuta daga hannayensa, daga sharri na hannayensa, ko sharri na harshensa, ko sharri na bakinsa, ko sharri na kunnensa, dukkan wani nau'i da zaka yi na sharri na ganga jikinka, to hakikanin musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrinsa. Annabi yake cewa wal muhajiru, wanda yake al muhajir shine man hajara ma nahallahu an, shine wanda ya kuɓuta, ya nisanta daga abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Shine hakikanin mai hijira, shine al-itqalu min baladin ila baladin. Ba ana nufin bi ma'ana hijira ba ce kadai wai ka bar gari da ake sabon Allah Koma garin da ake bautar Allah, ko ka bar anguwa wadda ake sabon Allah ka koma wata anguwa da ba a sabon Allah a cikinta. A'a, ba shi kadai ne ba hijira. Hakikanin hijira shine mutunan da ya kauce ma, ya yi hijira dangane da abin da yake sabon Allah ne, ya zo ma abin da yake shine ayyuka na alkhairi. To shine Annabi yake cewa wal muhajiru, hakikanin wanda ake kira al muhajir shine man hajara, wanda ya kaurace ma ma nahallahu anhu, abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi a wannan hadisi. Kenan ana so musulmi ya ƙoƙari ya ga ya kame harshen shi daga cutar da musulman shi, daga cutar da ƴan uwan shi musulmai. Ana so musulmi ya kame bakin shi daga cutar da ƴan uwan shi musulmai, ya kame hannayensa daga cutar da ƴan uwan shi musulmai. Shine haƙiƙanin musulunci insha Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da Imam Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, halla wannan hadisi daga Abdullahi bin Amr bin As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su, qala, yake cewa kana ala thaqalin nabi sallallahu alaihi wa sallam rajulun yuqalu lahu Kirkiratu famata, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو في النار، فذهبوا ينظرون إليه فوجدوا أباعة قد غلها. رواه البخاري. Wannan hadisi har yanzu daga Abdullahi dan Amr, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yake cewa qala, yake cewa kana ala thaqalin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wasu kaya. Thaqalin a wannan wuri ana nufin kaya. Annabi ya ba da wasu kaya akan wani rajulun, akan wani yuqalu lahu Kirkiratu. Nan kinaya ce, kana ala thaqalin nabi, sun kasance a hannun Annabi, amma ana nufin cewa bi ma'ana wannan kaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar zuwa ga wannan namiji da ake kira Kirkiratu. Nan an tai wurin yaƙi ne, an samo ganima. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ɗauki wannan kayan ya ɗora zuwa wannan bawan Allah da ake kira Kirkiratu, bi ma'ana aka bashi ajiya. Famata, wannan bawan Allah sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki yake cewa huwa finnar. Wannan bawan Allah da ake kira Kirkiratu, Annabi yake cewa yana wuta. Yana wuta. Kaga akwai abin mamaki ciki, a ce ɗaya daga cikin waɗanda ake gani sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ajiya ya ɗora masa, an ba shi amana, an ba shi ajiya, kuma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayyana da cewa wannan bawan Allah yana wuta. Ka san akwai abin mamaki ciki kuwa. Fazahabu, yanzu da Annabi ya faɗi wannan magana, sahabbai sun yi mamaki, sahabbai sun ji tsoro. Yanzu ba su san wani dalili ba, menene wannan sahabi ya aikata, kuma gashi sahabi ne, gashi yana daga cikin mutanen da suka tabbatar da annabci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, har ya je wajen jihadi dan ɗaukar karmar Allah, har ya je wajen yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa zahabu yanzuruna ilaihi, sai suka zo suna bincike wani dalili ne yasa Annabi ya kira wani dan huta, wani dalili ne. Fawajadu aba'atan, suna bincike sai suka samu wata abaya, wata abaya, wata riga irin alkyabba wadda ake azowa, ita ake kira abaya. Kenan aba'atan kenan ana kiranta abaya, kenan alkyabba da mutum zai sa. Sai aka sami alkyabba wurin shi, kada ghallaha, wadda ya sata ya ɓoye ta ba tare da an raba ba. Wannan fa shine kai shi shiga wuta. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dalilin da yasa wannan sahabi Allah madaukin sarki shigar da shi wuta akan wannan sata da yayi, akan wannan gulu da yayi, ya saci dukiyar al'umma kayan araba. Ya an ga ce abin da ake kira gulu shine abu ne na al'umma wanda kai ma kana da haƙi ciki, akwai rabo da za a kasa, kana da kai ma naka kaso ciki, sai a baka ajiya, a ce ka ajewa ne ga dukiya ta al'umma ko ga dukiya ta ƙasa ko ga dukiya ta jama'a, kai ma akwai kasonka ciki.
Amma yanzu sai ka hidda wani abu ka ɓoye daga cikin wannan dukiya. Za ka iya cewa ai ni ma ina da kaso ciki dan na hidda wannan abun. To shine dalilin da ya sa wannan bawan Allah, Allah maɗaukin sarki shigar da shi wuta, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa wani dan wuta ne. Ai shi yasa in muka duba cikin suratul Ali Imran, Allah ya kore ma wannan abin da ake kira gulu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana an je wurin yaƙi, an samo ganima, sai aka binciki wata riga sai ba a ganta ba. Sai ɗaya daga cikin wasu sahabbai suke cewa ba mamaki annabi ne ya ɗauke ta. Su ba wai sun yi faɗi wannan magana nan da cewa da zargi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, suna ganin kamar ba mamaki yalla annabi ne ya ɗauki wannan abin dan shi amfani da shi. Ba wai suna nufin cewa annabi ya yi sata ba ko annabi ya yi gulu, a'a, su da kyaukyawan niyya ne suka yi, wai ba mamaki annabi ne ya ɗauke ta tunda yana da dama ya ɗauka, tunda shi ne shugaba. Nan take Allah maɗaukakin sarki ya sabkar da aya. Allah yake cewa wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Allah yake cewa bai dacewa da annabi, bai dacewa ga annabi yayi gulu, annabi shi ɗauki wani abu na dukiya, annabi ya ɗauki wani abu da aka samu wurin yaƙi ba tare da an raba ba, bai dacewa ga annabi. Allah sai ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Duk wanda ya gulu zai zo da wannan abun da yayi gulu, abun da ya sata ranar tashin kiyama. Allah ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah ce sannan mu saka ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. Allah ce ba za mu yi zalunci ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga mutanen da ke satar dukiyar ƙasa. Wallahi wannan ƙalubale ne. Dama abin da ake kira gulu shine dukiya ta al'umma sai ka yi rib da ciki da ita, ka yi ni ka yi rib da ciki da ita kayan araba ta, ai sai ka ce kai ma kana da kaso ciki. Yau ka duba abin da ke faruwa cikin shugabanninmu, yau ka duba abin da ke faruwa cikin al'umma waɗanda za a ba su wani matsayi a cikin gwamnati, yadda suke satar kuɗin ƙasa. Kai ka ce Allah ya halatta musu cewa su saci kuɗin al'umma akan haka. Kuma wallahi kowa ya san da cewa ana yin sata, kowa ya sani. Mutum ne za a ɗauko a bashi wani matsayi cikin gwamnati, ko a bashi wani post, a bashi wani biro, an san abin da ake biya ne ga wata, an san mi abin da ake biya ne ga wata. Ya zo ne mutum kana ganin shi bawan Allah, da ka gan shi dai ka ga mutumin da yake cikin wani hali, ba za ka ce mai kuɗi ne ba sosai, kuma ba za ka sa ya cikin nau'ukan talakawa bayan Allah waɗanda suke abin tausayi. Amma kana ba shi shekara guda, za ka gan shi da gidaje waɗanda ba sa ƙirguwa, za ka gan shi da manya-manyan kuɗaɗe. Kuma wallahi ita gwamnatin ta san wane ya yi sata, kuma al'umma sun san ya yi sata, kuma wallahi shi kan kansa ya san ya yi sata. Ina ya samu waɗannan kuɗaɗen? Kuma an san abin da yake albashin shi ne, an san ko miliyan 1 ake bashi. To yanzu an ga ya sai gidan da yake miliyar 1 ko miliyan 100 kaza, yanzu ya kamata a bincike shi ina ya samu waɗannan kuɗaɗen. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallahi mutum zai zo da wannan abin da ya sata ranar tashin kiyama ga kai. In kuɗi ne ka sata ka sai gida, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in raƙumi ne ka sata, kaga zamanin Annabi raƙuma ne ake sata da dabbobi da shanu da awaki. Annabi ke cewa in ka saci maraƙi zaka zo da shi saman kanka, yana ta yana boda yana kukan maraƙai. In raƙumi ne zaka zo da kai da shi ga kanka, yana ta yana kukan raƙuma. To kaga wanda ya saci mota fa, zai zo da mota ranar tashin kiyama tana gaze ko tana kuka. Kuma kakka yi mamaki cewa yaya za a yi mutum ya ɗauki mota ko ya ɗauki raƙumi, wallahi zai ɗauke shi. Kuma ranar tashin kiyama za ka yi ganin al'umma ɗauke da motoci, wallahi ga kansu za ka gansu. Wani ma sitan za ka ganshi da ita ba ka yau. In kan mu tsaya da ƙananan motoci, kuma za ka gan shi ɗauke da ita. Saboda ranar tashin kiyama akwai abin mamaki da ɗan adam ba zai sauwaranta ga kansa ba. To wannan hadisi na nuna mana cewa mu yi ƙoƙari dukkan wani abu na zalunci da ya san mun zalunci kanmu cikin shi, wallahi mu kiyaye kan a ba mu kuɗi a jiya, ka a ba mu wata amana mu ci wannan abin da aka ba mu. Ranar tashin kiyama za mu zo da wannan abu. Kuma kan mutum ya ce ai yana da haƙi ciki. Kuma wannan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarinsa, Kaga yana da haƙƙi ciki. Dama idan aka ce dukiya ta al'umma, bi ma'ana kai kanka kana da kaso ciki. Ka hidda wani abu daga cikin wannan dukiya shine ake ce ma gulu. Ka yi sata, ka fitar da wani haƙƙi da kai kana da kaso ciki, amma kuma kahin araba sai ka fitar da wannan abun ka ɓoye, baka bayyana shi cikin wannan dukiyar da aka baka ba, kan rage wani abu. To shine Allah yake cewa wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda yayi zalunci, duk wanda yayi gulu, to ranar tashin kiyama zai zo da wannan abun da ya zalunta. Kuma wallahi wannan abu ne da ya kamata malamai su rinka faɗakar da al'umma, su ji tsoron Allah, a rinka faɗakar da al'umma haɗarin da ke cikin wannan. Don wani zai ganin cewa ai to in ma na saci kaza, tana yiwuwa in an raba cikin wannan kason ni ma ina da irin wannan abun, dan na ɗebe shi ba wani ƙaramin abu ne ba. Ko ka ce ai wasu su ma duk wanda suka zo su ma zalunci suke yi, zalunci suke yi, da haka ni ma bari in yi. Wallahi mu tsoratar da al'umma irin haɗarin da ke cikin a baka amana ko a ɗora ka bisa wani aiki, ka rinka fitar da kuɗin al'umma ko ka rinka fitar da wani abu daga cikin kason da aka baka ajiya, daga cikin abin da aka baka ajiya, da sunan cewa wai kana da kaso ciki kai ma, da haka bar ka ɗoka. Kaji wannan sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da malamai suna cewa ba za a danganta shi da sahabi ba, amma sahabi ne, sahabi ne, sahabi ne. Saboda ni menene ke bayyana da cewa sahabi ne? Ya yi imani da Annabi, kuma ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya mutu akan musulunci. Kaga waɗannan sharuɗa da ke tabbatar da sahabi ne duk ya cika su. Ya yi imani da Annabi, ya mutu akan musulunci, kuma sannan yana bi ma'ana tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan mene ne ya sababa mishi shiga wuta? Wannan zaluncin da ya, wannan sata da ya yi ta ɓoye wannan abin da aka bashi ajiya. Wannan babban haɗari ne mai girma. Don haka Allah maɗaukin sarki ka kare mu. Muna da sauran lokaci ko? 8 ake tadawa. To muna iya kammala wannan hadisi ko da a gurguje ne. Wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wasallam qal. Hadisi ya zo daga Abu Bakrata, shine Nufai ibn al-Harith, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na cewa: Inna zamana qad istadaraka hay'ati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Inna zamana qad istadaraka hay'ati, lalle zamani ya juyo irin yadda yake. Zamani ya juyo ya zo irin yadda yake. Menene ma'anar haka? Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kahin Annabi ya bayyana, kahin annabta ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a jahiliya sun kasance akwai wasu watanni, waɗannan watanni guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zalunci a cikinsu. Hatta a jahiliya su ma a zamaninsu suna girmamar da waɗannan watannin, ba sa yaƙi a ciki, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin Suratul Tauba: Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, sai kita yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. To sun kasance su ma a wannan a jahiliya su ma suna girmama waɗannan watanni guda huɗu, ba sa yaƙi a ciki. To kuma da musulunci ya zo sai ya yi ne, sai ya tabbatar da bi ma'ana waɗannan watannin guda huɗu a musulunci su ma haramun ne a yaƙi ciki, haramun ne a yi zalunci a ciki, zalunci a cikinsu yana girmama. Kan mu tsawaita, hadisin yana da tsawo sosai. To shine dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle zamani ya juyo ya dawo irin yadda yake a da. Yawma khalaqa Allahu sama, bi ma'ana ya dawo zamanin da suke halattar da suke bi ma'ana haramtar da yaƙi. Duk da su a jahiliya sun haramtar da yaƙi a ciki, amma kuma suna tsallakewa, kamar yadda ya zo cikin in muka duba cikin sharhi da Imam Bukhari ya ma Sahih Bukhari, Na Ibn al-Hajar yake cewa daga cikin abin da suke yi idan suka tai suna nufin su yaƙi a jahiliya a cikin waɗannan watanni, in mutane suna so su kai hari a cikin wannan watanni guda huɗu da sun ka haramta, ba Allah ba ne ya haramta zalunci a ciki, su suka ganin damar su suka tsara ma kansu cikin waɗannan watanni guda huɗu ba za su yi zalunci ba. Amma in izgilin su ya tashi a cikin, tunda jahiliya ce, taɓargaza ake aikatawa, abin da mutum yake son rai kenan, za su tahiya su kai ma al'umma hari a cikin waɗannan watanni guda huɗu da Allah ya haramta zalunci ciki. Amma kun san abin da suke yi yanzu cikin sauran watanni da suka yi saura? Yanzu tunda sun kai hari, sun kai yaƙi a cikin waɗannan watanni, yanzu cikin waɗannan watanni da suka yi saura, sauran watannin da ba huɗu ba, watanni waɗanda suka yi saura, yanzu sai su hidda wannan wata da suka yi yaƙi ciki, sai su rama a cikin waɗannan watanni saura da suka yi saura. Sai su ce, to tunda mun yi zalunci cikin wanga wata da muka haramta ma kanmu zalunci a ciki, to yanzu ba mu murama shi a cikin waɗannan watanni, bi ma'ana sauran watanni mu biya bashi kenan. Haka suke yi. Amma addinin Musulunci da ya zo sai haramta gaba ɗaya, sai ni sai haramta gaba ɗaya. To shine Allah madaukakin sarki sai ce yawma khalaqallahu samawati wal ard. A wannan hadisi sai Allah ya ce yawma khalaqallahu as-samawati wal ard, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da kassai. Annabi sai yake cewa as-sanatu suna ashara shahara, lalle shekara tana da kwana, tana da wata 12. Minha arba'atun hurum, daga cikin watannin nan 12 akwai wata guda huɗu masu alfarma, watanni waɗanda Allah maɗaukin sarki ya cewa fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku yi zalunci kanku a cikin waɗannan watanni, bi ma'ana kada ku yi yaƙi ciki kuma kada ku zalunci kanku. Allah ce, annabi ke cewa salasun mutawaliyat, watanni guda uku daga cikin hudun nan mutawaliyat, suna jere da juna, suna bai da juna, su ne Dhulqa'ada, akwai Dhulqa'ada, wa Dhulhijja, akwai Dhulhijja, wal Muharram, da Muharram, su ne guda uku da suke jere da juna. Sai annabi ke cewa wa Rajabu Mudar, da kuma watan Rajab. Mudar, Mudar kenan kabila ce daga cikin kabilu na Larabawa, wanda hatta annabi sallallahu alaihi wasallam ana danganta shi a cikin wannan kabila. Kenan an danganta wannan wata da gare su ne, shi yasa aka ce wa Rajab Mudar, da wannan wata na Rajab da aka danganta da kabila ta Mudar, alladhi baina Jumada, wanda yake tsakanin Jumada, wa Sha'ban, da Sha'ban, ai shahri hadha. Ai annabi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyu shahri hadha? Annabi sai ya tambayi sahabbansa yake cewa wani wata ne wannan wata? Annabi na tambaya wani wata ne kenan, shine ayyu shahri hadha, wani wata ne wannan? Qulna, sahabbai sai suke cewa, in Abdullahi bin Amr sai yake cewa qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su ne suka fi sani. Fasakata, sai yake cewa sai muka yi shiru, hatta zananna, fasakata, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, sai muka yi zaton annabi zai ambaci wannan wata da sunan da ba sunansa ba. Qala, sai annabi yake cewa alaysa Dhulhijja, shin ba Zulhijja ba ne ba? Idan muka lura, annabi ya tambaye su watan da ake ciki ne, shine yake cewa ayyu shahri hadha, wani wata ne wannan? Sun san fa wani wata ne, sun san menene wani wata ne, amma saboda sahabbai dan su samu wani ilimi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana yiwuwa annabi ya faɗe shi da wani wata, da wani sunan da ba sunansa da suka sani ba, sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, duk da sun san sunan wani wata ne. Qala, sai annabi ke cewa alaysa Dhulhijja, shin ba Dhulhijja ba ne? Qulna, sai muka cewa bala, eh haka ne ya Rasulullah. Qala fa ayyu baladin hadha? Sai annabi ce wani gari ne wannan? Annabi na tambaye su garin da ake ciki fa. Qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka fi sani. Fasakata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, sai da muka sa ran, muka yi zaton cewa annabi zai ambaci wannan garin da sunan da ba sunansa ba. Kamar kai ne yanzu a ce wani gari ne wannan, ai kaga za ka yi sauran ba da amsa, ka san ko wani gari ne, wani gari ne wannan, ai kafin mutum ya rufe bakin shi zaka ce ya mai ce. To fa suna cikin garin Makka, annabi yake cewa ayyu baladin hadha, wani gari ne wannan? Kadiba sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ɗaya suka sani.
Allah da manzansa dai suka sani, kuma sun sani fa, amma wai hikima ce don su samu ilimi ne, su samu ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam don su karu. Kuma dalilin yin haka shine sai suka bayyana, sai Abi Bakrata yake cewa muna sa ran Annabi zai ambaci sunan wannan garin da sunan da ba nasa ba. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa, ƙala alaisa baldata, haka ne ko? Shin ba Maka bace? Alaisa baldata, shin nan ba Maka bane? Kaga sunan Maka ana kiranta da albalda, ana kiranta balda, baldata. Kenan Maka tana da wannan suna saboda Makka tana da sunaye da yawa. Tana da mi? Tana da sunaye da yawa wanda akwai su cikin Alkur'ani waɗanda Allah maɗaukin sarki ya kira ta da wannan suna, kuma akwai shi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Annabi ya kira ta da wannan suna, wanda babu lokaci da mun shayo ɗaiɗaiku daga cikin ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya kira wannan gari mai albarka da sunaye daban-daban. Don haka idan ka ji an ce albaldata, ana nufin Makka. Faƙulla, sai sahabbai suke cewa bala, sai muka ce eh, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan shine Makka ce, ballata kenan. Qala, sai Annabi yake cewa fa ayyi yawmin hadha, shin wannan yau wace rana ce? Fa ayyu yawmin hadha, wannan wace rana ce? Faƙulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu alam, ai Allah da manzansa ɗai suka yi sani. Fasakata, sai Annabi shiru, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, sai da muka yi tsammanin Annabi zai ambaci wannan rana da sunan da ba sunanta ba. Kaga sun san sunan ranar. Qala, sai Annabi yake cewa alaysa yawman nahari, shin ba ranar Idi bace? Kaga wata hikima. Waɗannan maganganu fa akwai abin fitarwa, akwai maganganu masu yawa ƙarƙashin wannan hadisi da ilmomin da ke ciki. Faƙulna ƙulna bala, sai muka ce na'am ya Rasulallah, wannan gari haka ne, bi ma'ana wannan rana haka ne. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun, lalle ku sani da cewa dima'akum, lalle ku sani da cewa jinnanku kenan, jininku, wa amwalakum da dukiyoyinku, wa a'radakum da kuma mutuncin junanku, alaikum haramun, izuwa gare ku haramun ne. Haramun ne ka ci mutuncin dan uwanka, haramun ne ka zubar da jinin dan uwanka, haramun ne ka cutar da dukiyar dan uwanka, ka ci mutuncinsa ko ka zubar da jininsa ko ka ci mutuncinsa. Sai Annabi ke cewa ka hurmati yawmikum hadha, ka hurmati yawmikum hadha, kamar alfarmar wannan rana kenan. A wannan rana wannan cin mutuncin juna da zubar da jinin juna da kuma bi ma'ana cin dukiyar juna haramun ne kamar wannan ranar. Fi baladikum hadha, a cikin wannan gari mai albarka, a wannan gari, fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa satalqawna rabbakum, lalle da sannu za ku haɗu da Ubangijinku. Fa yas'alukum an a'malukum, kuma Allah zai tambaye ku dangane da ayyukanku. Da sannu za ku haɗu da Ubangijinku, sannan kuma zai tambaye ku ayyukan da kuka gabatar a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ala fala tarji'u ba'di kuffaran, ku sani kada ku koma bayana ku kasance kun koma kafirai. Annabi na gargaɗi da sahabbansa, fala tarji'u ba'di, kada ku juya bayana ku koma kuffaran, ku koma kafirai. Annabi yake cewa yadribu ba'dukum riqabi ba'd, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kada sashen ku ya kasance yana bugun, yana sarar wuyan sashi, ku koma bayana ku koma kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masahabbansa nasiha, yana gargaɗin sahabbansa kada su koma bayansa, bayan Annabi ya bar duniya su yi ridda su koma kafirai, har ya kasance sashen suna bugun wuyan sashi, suna yaƙi wa junansu. Annabi sai ce ala, ku saurara, liyuballiga shahidul ghaiba, wanda yake ya halarci wannan majalisi ya isar da wannan sako ga wanda bai zo ba, wanda baya nan ya yi ƙoƙari ya isar da wani saƙo, wannan saƙo da na faɗa, ya yi ƙoƙari ya isar da wannan saƙon da na ambata zuwa ga wanda bai zo ba, wanda baya nan. La'alla ba'da man yablughuhu an yakuna aw alahu min ba'd.
Man sami'ahu, ai ba mamaki, fala'alla ba'da man yablughuhu, ai takan yi wanda ya isar da wannan saƙon an ya kuna au alahu, ya kasance shi ya fi bi ma'ana fahimta, wanda aka isar ma da wannan saƙo shi ya fi fahimta na wannan saƙon da aka isar masa, min ba'di man sami'a, sama da wanda ya ji wannan saƙon. Wai abin da Annabi yake nufi, ku isar da wannan saƙo zuwa ga waɗanda ba sa nan, kuma ba mamaki in ka isar da saƙon zuwa ga wani, wanda ka isar ma da saƙo ya yi fahimtar saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi sama da kai da Annabi ya faɗi saƙon zuwa gare ka, bi ma'ana kana wannan majalisi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saƙon. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala hal ballagtu? Shin har na isar? Na isar. Ala hal ballagtu? Shin na isar da saƙo? Ala hal ballagtu? Shin na isar da saƙo? Ƙulla, sai sahabbai suke cewa: na'am. Qala, Annabi suke cewa: lalle ma'aiki, ka isar da wannan saƙo. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Allahumma shahad, Allah ka shaida cewa na isar da wannan sako. Malamai suke cewa wannan hadisi yana ɗaya daga cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa na kusan bankwana, na kusan gama bi ma'ana rayuwarsa a duniya, da ke nuna bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da annabci da Allah maɗaukakin sarki ya turo shi. Kuma wannan hadisi yana nuna mana da cewa duk abin da ka ji na sako na Ubangiji, ka yi ƙoƙari ka isar. Duk abin da ka ji saƙo na Allah maɗaukakin sarki, ka yi ƙoƙari kai ma ka zamanto mai da'awa. Kullum abin da muke faɗi, abin da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake kira, ku isar da saƙona, ko da aya guda ce ka sani, ka yi ƙoƙari ka isar da wannan saƙo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: liyuballiga shahidul ghaiba, wanda yake nan yayi ƙoƙari ya isar da saƙona zuwa ga wanda baya nan. A duk lokacin da kaga ana abin ƙiya, ko yan uwa, kamar yadda muka yi karatu, dan akwai wasu halayya da galibi al'umma muke ɗaukar su sun kai mana bi ma'ana kaka gida. Galibi sai a ce da'awa sai malamai, wa'azi sai malamai. Wallahi wannan wajibi ne ga kowa. Duk wanda ya ga ana abin da bai dace ba a shari'a, duk wanda ya ga ana abin da yake haramun ne, ya yi ƙoƙari ya isar domin ya kuɓuta dangane da hadisan da muka karanta kusan wata guda da suka bata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana cewa za a zo da mutunan da yake ganin ana laifi, ana laifi, ya yi shiru ya ƙyale, kuma ya san laifi ne. Wallahi za a zo da shi a shigar da shi wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa hatta hanshin da ke cikin shigin shi za su wace. Kuma Annabi ke cewa zai rinka kewaye waɗannan hanshin, zai rinka yawo cikin wuta. Za a zo a tambaye shi, mutane za su zo su tambaye shi, musamman ga malami da yake da'awa. Malam ba kai ne ke karatu ba, malam ba kai ne ke da'awa ba, malam ba kai ne ke wa'azi ba, yaya aka yi kuma yanzu mun kasance tare da kai cikin wuta? Maganganu biyu zai faɗi. Na farko zai ce: na kasance ina umarta ku da abu, ni ba na yi, in ce ku yi kuma ba na yi. Sannan kuma na kasance abin da nake cewa ku bari, ni kuma ina zo mishi. Waɗannan laifuka su ke sa mutumin da yake da'awa Allah ya shigar da shi wuta. To haka kuma mutumin da yake ganin ana abin ƙi, shi ma ya ƙi magana ya ƙyale, wallahi shi ma yana cikin haɗari, yana cikin haɗari. Duk lokacin da kaga ana abin da bai kamata ba, wallahi kai ƙoƙari kai magana. Ba sai malamai kaɗai ba, ba sai malamai kaɗai ba, tunda galibi su malamai su ne galibi mutane suke zura ma idanu. In dai an ga ana abin sai a ce malamai ne, malamai ne su ya kamata su yi magana, malam shi ya kamata shi magana, malam shi ya kamata shi magana. Kuma kai kanka ka san wannan abin da ake yi bai dace ba, haramun ne. To menene dalilin da yasa kai ba za ka yi magana ba? Tambaya ce nake yi, menene dalilin da yasa kai ba za ka yi magana ba? Saboda gudun zargi ko saboda kada ka bata ma mutane da rai? Tunda kamar da nake cewa, shi malami dama ko shi ɗaya yake yi, galibi ana ƙilgon shi shi. Wani ɗan uwa ba ina zawwa muka haɗu bakin aeroport, sai yake tambaya ta, hannuna ya riƙe, sai ga ina sa montur hannuna na dama, sai ce wai Wani dalili gare ni da sa montur hannun dama? Nace to kai da kake sawa a hannun hagu, wani dalili ke gare ka? Kaga bai da amsa. To ni ina da dalili. Ka san kamar da nace, shi malam ko tahiya yake ana kilga shi, ana kilga tahiyar shi. Kokari ake yi a gani menene shi zai yi. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha, yana nan cikin Kitabul Wudu. Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna mastata'a. Take cewa fi sha'nihi kullihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yi da dama. Sai ta ce mastata'a, daidai ikon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so yayi da dama. Sai ta ce fi sha'anihi kullihi, a dukkanin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da dama ne. Fi tuhurihi, sai ta ce muna hatta cikin tsarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama yake yi. Fi tana'ulihi wa tarajjulihi, sa takalmin Annabi da dama yake yi. Haka in Annabi zai shatar kai da hannun da ɓangaren dama yake yi. Dukkanin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dama yake yi. Nace to kaji dalilin da yasa nake samun hannun dama. Kai kuma da kake sawa hannu hagu, ina naka dalili? To dole ne mutumin da yake da'awa sai mutum ya dage fa. Kuma ɗaliban ilimi da kuke halarto majalisi, wallahi akwai aiki kanku. Annabi cewa ya ballighu anni walau aya. Duk abin da kaga ana yi, abin da bai dace ba, abin da yake shari'a ta yi magana kansa, kai ƙoƙari ka hana, kai ƙoƙari ka yi magana, kakka damu da duk wani abu da mutum zai ce ma. Ita da a wannan fa, in za ka yi ta, ka yi ta ne da gaske. Dan in ka ce za ka saurari maganganun mutane, wallahi ba za ka yi ba. Annabi ba a taɓa ce mishi ba makaryaci, Annabi ba a fara taɓa ce mishi ba matsafi, Annabi ba a fara ce mishi ba mahaukaci, Annabi ba a fara ce mishi ba lalatacce, sai Annabi lokacin da annabta ta zo masa. Da mutumin kirki ake kiransa, da amin ake kiran shi, amintacce. Amma yayin da annabta ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin nan ya bakin jini, lokacin da aka fara cewa an yi mai sihiri, lokacin da aka fara cewa sha'irun, mawaki ne, aka fara ce mishi majanunun, mahaukaci ne, aka fara yunkurin kashe shi. Don haka wallahi in za ka yi da'awa, ka yi ta da gaske. Mu duk abin da mutum zai ce mana, wallahi ya ce mana, a shirye muke. In dai muna da dalili daga hujja daga Alkur'ani da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi duk abin da mutum zai faɗi ya faɗi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, bismillah.
Kamar yadda kace in mutum ya ga ana ɓanna bai magana.
Na'am.
Wani in kai magana sai a ce kawo hadisi ko aya. Idan baka da
A ce shi kawo hadisi ko? Idan mutum yana da hadisi ko ayan, sai shi kawo. Idan kuma mutum muƙalladi ne, menene ake kira muƙalladi? Shine mutumin da zai buga hujja da wani malami, sai ya ce na ji malam wani shi ya ce kaza. Duk abin da za ka hodi shi zamanto kana da dalili. In ka ce ai tsari ne na musulunci haka, kamar da malam ya faɗi, ba abin dariya ba ne ba. Shi ka'ida ta addini, ban cewa kaza halal ne, ban cewa kaza haramun ne, sai ina da dalili. Nahnu natlubu dalil. Addinin musulunci addini ne da dalili. Eh, a musulunci ba wasa bace ba. Awo na'am, a addinance ba wasa ba ne ba. Komai yana buƙatar dalili. Wane ku bar kaza haramun ne, ina dalilinka? Sai ka zo da dalili, ka jayo aya ko ka jayo hadisi. Idan baka sani ba, to kenan kana da dalilin da yasa wannan abun haramun ne ko? Tunda kai kace abu kaza haramun ne, kuma bai kamata a ce ka ce haramun ne baka da dalili ko? Abin da na fahimta kenan. Eh, tunda ka ce haramun ne, kenan kana da hujja cewa abin nan haramun ne. In mutum ya ce ka kawo dalili, sai ka kawo dalili. Tunda bai kamata ka ce wannan abu haramun ne ba, dama baka da dalili. To in ya ce ka kawo aya ko hadisi, in kana da ayoyin ko hadisi, sai ka jayo mai.
In kuma baka da su, cikin wa'azi ne ka jiya, sai ka ce ni kam na ji malam wane ya ce kaza haramun ne, kuma ya faɗi da dalilai, bari na binciko ma dalilan. Shikenan. An fahimci tambayar ko? Eh, tun da ka'ida in nace haramun ne kaza, kenan wannan dole ne sai na zo da dalili, saboda bai kamata in haramta abin da bani da dalili kansa cewa haramun ne ba. Allah ya datar da mu. Na'am.
Gaba gaba ƙarshe, fala Allah ba da Man yablughu an yakuna aula aw ala lahu min ba'd man sami'ahu.
Na'am. Na'am, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da yake cewa ala liyuballighi shahidu al-ghaib, kenan mutumin da ya halarto a wannan majalisi ya isar da wannan saƙo zuwa ga wanda baya nan. Sai Annabi yake cewa fala alla ba'da man yablughuhu, takan yi wanda zai isar da wannan saƙon an yakuna au'a lahu min ba'di man sami'ahu, ya kasance wanda ya ji wannan saƙon ya fi fahimtar wannan saƙon sama da wanda ya ji shi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke, wata hikima ce Annabi ke faɗi, ya zamanto cewa nan mun isar da saƙo, amma sai ya zamanto wanda zaka ba labarin wannan saƙon da bai kasance a wannan majalisi ba, ya fi ka kai da aka faɗi wannan saƙon kana nan, ya fi ka fahimtar wannan saƙon. Wata hikima ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke nufi, da Annabi shi kwadaitar da su wajen isar da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Kenan takan yi wanda ka zaka isar ma da wannan saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya kasance ya fi ka fahimtar wannan saƙon da Annabi ya faɗi, kai kana nan a wannan majalisi. Shine fala'alla ba'da man yablughu, takan yi sashen wanda ya isar da wannan saƙo an ya kuna au'a, ya kasance bi ma'ana wanda ya ji wannan saƙon shi ya fi fahimtar wannan saƙon sama da wanda ya isar da wannan saƙo. Shine abin da wannan jumla take nufi. Wa alaikum salam. Lokaci ya tayi.
Malam, da ƙarin bayani game da
Eh, daga shi sai mu dakata haka.
Da ƙarin bayani. Kun san tambayar da wanga bawan Allah yi.
Na'am.
Yanzu muna cikin wani lokaci wanda kamar muna halarta majalisi. Wani yanzu kan misali wanda ya shigo ya saurari gaɓoɓi guda guda, musamman bisa abin da shayi haram ko halal.
Na'am.
Shi ya fahimta. Kamar kuma ce yana iya waɗi ya ji wani malami ya ce.
Na'am.
To ko shi ya fahimta kuma ya gane cewa abin nan haramun ne. To kuma malamin da zai faɗa mu wancan ba sanin shi wani yayi ba. Abin da yanzu kuma an shiga cikin wani hali yanzu, ko da mutum ya sani kacce mai ya dakatar da abin ko bai da kyau, sai ya ci maka kawo mai dalili. To ni abin da na fahimta irin wannan, kamar in ko da ka gani, in ka san bai yarda, ka kyamaci abin, ko da kusa ga ka kyamaci abin Cikin zuciya.
cikin zuciya.
Abin da ya fahimta, mutum ya kyamaci abin cikin zuciya ya ƙyale shi har lokacin da ya samu dalili bayyane, saboda wani ko ka faɗa mai ba dalili ya so ba, ko ka faɗa mai bai yarda, kawai dan da ai ta rigima ne.
Eh, za mu Lokaci ya ce, na'am.
Haka ne.
Kamar mutum an gayi mai bai yarda ba, amma kuma Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Daga ya wannan abun nan in ka dawo kan fara zan ɗauka mashayi wanda ke shan taba, ka ce mai shan taba bai da kyawu, kenan ya tsaya ya duba ta hankalin shi, in ya gani wani yana nan gari, shi ya zai ɗauka shi, eske yana kama shi da mutunci? Bai kama shi da mutunci. Kuma ya zo ya diba ta lahiyar jikin shi, lahiyar jikin shi ya za ta kasancewa in yana shan taba? Kenan ta nan ma ɗan ya ishe shi ya
Alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Duk wanda ya ga ana abun ki, to wajibi ne gare shi ya sa hannunsa ya hana. Idan ba za ka iya ba, ka yi wa'azi. Kyamar abun cikin zuciya matakala ce ta kasan imani. Kenan abu mafi girma kuma mutum a faɗa mishi abu ya ki aikatawa, wannan alama ce ta girman kai. Kenan insha Allah sati mai zuwa za mu shiga cikin wannan hadisi, za mu ƙara tattauna, kuma za mu yi abin da ake kira khiwar, za mu ƙara tattauna da ku kan fitar da nata'i cikin wannan mas'ala. Subhanakallahumma bihamdika.